Su Ne Sanadi, littafi na 20. Alhamdulillah ala kulli halin, godiya da yabo ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, buwaye gagara misali, makagin sammai da sai da kuma abin da ke cikin ta. Tsira da amincin Allah ga fiyayyen halitta, farkon kaga, ƙarshen aike, katimul anbiya, imamul mursalina, mai ceton mu ranar tsayuwa, wato Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ga mu a cikin littafin Su Ne Sanadi kashi na 20, wadda zan miƙa saƙon gaisuwa ga Maman Anisa da Maman Biliya da kuma Fatin Murtala tare da Ummi Zaria, sai Maman Hanifa, ke ma Kariman ma Karima matar Rufa'i, saƙon gaisuwan naki na daban ne. Wannan littafi mai taken Su Ne Sanadi ya samu ɗaukar nauyi ne daga Hajiya Sa'adatu, Mrs. Sa'adatu, Maman Ahmadu, yar mutan Kaduna, wadda ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Ne ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na kawo muku shi na karanto, wadda ya samu rubutowa daga Zuwaira. To, a littafi da ya gabata dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba, inda dai na faɗa muku a halin yanzu gangara kawai muke yi. Muna matakin ƙarshe a labarin Su Ne Sanadi, duk da dai ina ga littafin ba lallai ya wuce 20 da ba zan ce ba dai ka ta iya yiwuwa 25 ko kuma 23 ko kuma da biyu. To, in ma da biyar, in ma da uku, in ma da biyu ko da huɗu, alhamdulillah muna dai matakin ƙarshe. Don duk abin da yake 25 an samu 20, ai kaɗan ne saura. A ci gaba da labarin namu za mu ɗora daga inda muka kwana. Sannan nake cewa mu je zuwa kawai domin jin yadda za ta kasance a littafi mai taken Su Ne Sanadi. Ya rayuwar nasu zai kasance ne yanzu kam, Aslam da Baby? To shikenan, mu je zuwa. A ci gaba da labarin namu da ya kasance, don Allah ki bari na yi wanka tukun, in na ci abinci na huta na miki abin da duk kike so. Gaskiya ba zai yiwu ba. Kin sakin bobzan shi ta yi, ta rufe ido, sannan ta ce. A littafi da ya gabata dai inda muka kwana kenan, a halin yanzu za mu ci gaba da labarin namu. Don haka nake cewa ai sauraro lafiya cikin littafin Su Ne Sanadi kashi na 20. A gaskiya yaya, ne a yanzu nake so, da ban saba ba, ai da ba haka ba. Ban saba ba, ba kai ka koya min ba, sai a yanzu da ka sa ni na yi mastering sannan za ka zo ka ce min na bari ka yi kaza da kaza. Ni gaskiya I want it now. Tsayawa kallonta kawai yake, sai dariya ne ya kubuce masa. Dama da jaraban ki dai, da Allah malama ki sakar min wando in yi wanka. Ƙara riƙewa ta yi, Aslam ya ƙara ƙwala ihu, sannan ya sake cewa, wai so kike ki kashe ni ne? Ni dai kawai ka zo ka biya min buƙatata. Oke, na ji, to sake ni sai na yi miki abin da kike so. Sake shi ta ai da gudu ya shige ban ɗaki, kafin ya rufe ta biyo shi. Nan ta cire kayan da ke jikinta suka fara romancing na junansu. Duk yadda ya so ya guje mata hakan ya gagara, ya dukar da ita ya fara da ƙarfi da yake mata, amma still baby cewa take yi ya ƙara, ya ƙara. Ya yi iya abin da zai ka ƙara. Duk yanda ya yi mata da ƙarfi ya gama iyayi da ƙarfinsa, sai dai ta ce ya ƙara. Abin har ya fara bashi tsoro. Bayan sun gama ne Aslam ya fara ganin juwa na ɗiban shi, don rabon shi da abinci tun 12. A daddafe ya wanka suka fito dining ya wuce, ita kuma baby ta shige kicin, ta dawo ɗauke da kulolin abinci ta ajiye, ta ɗauki gishiri ta zuba da yawa a abincin, sannan ta fito da su ta yi mishi komai, ta koma ciki tana jiran result. Aslam na kai abinci baki ya zubar, dama ya saba don da ƙyar ya samu yake samun lafiyayyen abinci a wurin baby, ko kuma ta sa gishiri ko magi, ko ta tashi ta kai har ma kanwa. Wani lokacin daddawa take zuba mishi, duk abin da ta san baya so, don kar ya saba kaman zai juye a wurinta. Amma haka ya basar, don koda ya je ma in gida ne ma sai dai ta ce mishi ka yi abin da ka ga dama in ya je wurinta ma. Kin motarsa ya ɗauka da niyyar fita, baby na hango shi zai fita ta bi shi da gudu. Yaya, ina zuwa haka? Ta yi magana tana bin shi da gudu. Ya juyo ya galla mata harara, ko a jikinta babu komai kanta sai wani hular Larabawa. Nan da sauri ta shige gaban motan shi, kallonta kawai yake. A hakan zaki bi ni kanki babu komai sai hula? To sai me, ba tare muke ba? Kallonta yake cikin wani irin haushi da yake ji, bai ce komai ba ya shiga suka tafi. Suna zuwa bakin wani restaurant ya fita, kan ya fita ya kulle motar.
Tana nan a zaune ya gama ya fito tare da yi mata take away. Baby kan sai kuka kawai da take yi tare da cewar, tun da ka kulle ni a mota, da mun koma gida sai ka bani haƙƙina. Gaban Aslam faɗuwa ya saboda ya san kuwa kaɗan ba sai ishe ta ba, kuma gashi a yanzu ba shi da kuzarin komai da zai iya biya mata. Haba Habibati, ki yi haƙuri mana, ba na son wasu maza su kalle ki ne fa. Taɓe baki ta sannan ta goge hawayenta. Suna komawa gida Aslam ya ci sa'a bata ƙara neman shi da batun haƙƙinta ba. Washe gari ya yi shirin tafiya ofis, ya ɗauki flask ɗin ruwan tea da Baby ta haɗa mishi. Komawa bacci kawai ta, shi kuma ya tafi aiki. Bayan ya gama komai ne ya zauna ya haɗa wa kanshi tea nan, yana kaiwa baki ya ji gishiri ne a ciki. Sake kofin nan ya har ya tarwatse, ya miƙe ya kama hanyar gida. Yana zuwa bai ga Baby a falo ba, ya ajiye flask nan a kan dining, ya ɗauki kofi ya haɗa tea mai uban yawa, sannan ya kwala wa Baby kira. Baby ta fito daga banɗaki tana sanye da wani tsadaddan Pakistan, fuska a murtuke, gidan sama da na ƙasa ya haɗa. Me yasa wai baki da hankali ne? Duk ciki wannan abin da kike min, wai a hakan cikin ramuwa ne? In abin hannunki ne baki so in ci, ya isa, ba zan ƙara ba. Amma na gargaɗe ki, kar ki kuskura ki ƙara. Gani kawai ya Baby ta watsa mishi kallon banza tare da taɓe baki, sannan ta ce, Na je, na je, na yi, kai duk abin da za ka yi mini. Na manta ba abin da za ka iya yi min sai dai fyaɗe, sai dai in kai raping nawa. Ran in Aslam in yayi dubu ya ɓace, ya ce, haka kika ce ko? Wani uban tsawon da ya daka mata, ita ma cikin tsawa ta ce, yes, of course. Nufo ta yayi Baby da bakan zuciya gudu ta ƙi guduwa. Tana tsaye duk da tana jin tsoro kada ya dake ta. Yana zuwa ya riƙe bayan wuyanta ya tura ta kan dining. Ɗauka ki sha tunda baki da mutunci, sai ki ji abin da kike so na ji. Yayi magana yana nufo ta bakinta da kofin nan da ya haɗa tea a cikin shi. Ba zan sha ba, ta yi magana a tsiwace. Na ce ki sha ko kafin ranki ya mugun ɓaci, ya ƙara faɗa da tsawa. Baby har da hannuwanta kawai ta yi a ƙirji. I will not drink. Belt ɗin shi ya cire, yan tana ganin ya cire belt ko ta kama kuka. Wallahi taɓa ni da wannan belt ɗin sai na bar maka gidanka, kana taɓa ni kuma ka taɓa ni ka gani. Sai me? To hell with you, ke ɗin banza. Kin daɗe baki bar gidana ba. Ɗauka ki sha. Ba zan bata ƙarisa ba ya tsula mata belt ɗin nan a baya. Ɗauka ki sha. Kuka ta fara sosai, ta ɗauki kofi ta kafa kai tana sha. Tana zuwa rabi ta dafe cikinta. Aslam kuwa wadda idon shi ya kaɗa ya ja ya ƙara ɗaga belt ɗin nan. Finish it. Kuka take ta ɗauke ta shanye, ta ƙara dafe cikinta. Bai kalle ta bai ciki ya ƙwace wayoyinta ya fito. Baby da ƙyar ta ce, ciki na na ciwo ciwo. Bai ma kalle ta bai kulle ƙofa ya tafiyan shi. A wurin ta kwanta tana ta juye-juye tana kuka tana cikina cikina. Da ƙyar ta rarrafa ta koma ɗakin ta ɗaukan don ɗaukan wayanta, bata gansu ba. Falo ta koma tana kuka har 11 da ta gaji ta ji wani abu a fantinta. Da sauri da sauran kuzarinta ta sa hannu kawai sai jini ta gani, ta koma ta kwanta idonta a rufe. Aslam bayan ya fito daga ofis ya kasa tsaye ya kasa zaune, har 12 ya koma gida. Yana zuwa ya buɗe central falo, zai wuce ɓangaren shi ya komo ɓangaren Baby, nan ya ganta kwance cikin jini. Da gudu ya ƙarisa wurinta ya ɗaga ta yana kiran sunanta, babu response. Kuka ya fara yi tare da cewa, haba Habibati, why, why, me yasa ke kika fara kawo matsala tsakanin mu, amma da zarar na ɗauki mataki sai nawa ya zama laifi? Yayi magana lokacin da yake ɗaukan ta zuwa motan shi. Direct asibiti ya kai ta inda aka amshe ta, sannan suka kai ta ɓangaren da kuka kawai ke gani ke kamar ya kashe Baby. Wayan shi ya ɗauka ya kira mama yana cewa, mom, ku zo, na kashe matata. Yayi magana cikin kuka da ƙirya da ya musu bayanin asibitin da yake. Bayan minti 40 Momi da Daddy suka zo wurin, tambayan shi suka abin da ya faru, ya gaya musu komai. Momi ta ɗora hannu a kai tare da cewar, Aslam, ka kashe ni, ka kashe ni Aslam. Daddy wani irin wawan mari ya ɗauke shi da shi tare da cewar, ka yi addu'a kar wani abu ya same ta, in ba haka ba kuwa da hannuna zan kashe ka. Dafe kuncin shi yana kuka. Bayan mintuna kaɗan doktoci suka fito, bin su ofis suka nan ya kalle su ya ce, babu wani abu mai illa da ya same ta. Cikin da take da shi na wata 2 ne ta yi ƙoƙarin zubar da shi. A yanzu dai mun yi ƙoƙarin tsaida jinin ɗin, in ya ci gaba kuma to ba yadda za a yi, sai dai kawai a yi mata aiki a ƙarisa sauran ciki.
Aslam ya yi magana a hankali, idon shi bai kawo hakan ba cikin ran shi. "Please, za mu iya ganin ta yanzu?" Momi ta tambayi doctor. "Za ku iya ganin ta, amma kar ku dame ta." Dukansu suka miƙe suka tafi wurin da take. Har lokacin bai bar kuka ba. Kofan da suka yi da sauri baby ta yi ƙoƙarin miƙewa amma ta kasa, ta dafa cikinta. Tana ganin Momi ta rungume ta tana cewa, "Mom, yaya kashe ne yake sanyi? Kalli bayana." Ta buɗe bayanta kawai sai bel da suka gani. Nan ta miƙe ta fara dukan Aslam da hannunta biyu tare da cewar, "Wannan auren an gama ta." Tana magana tana kuka, shi ma Aslam har lokacin bai bar kuka ba. "Ka bar ɗakin nan kafin kuma na losing temper na." Daddy ne ya mishi magana cikin tsawa. Babu musu ya bar ɗakin yana kallon baby dafe, baby da take lafe a jikin Momi tana kuka. Kwana 2 ta yi asibiti suka sallame ta. Sun ci sa'a cikin bai zube ba. A kwanaki biyun nan Momi bata bari ya zo wurin baby ba, don da ya zara ya zo take koren shi. Ba ta amsan duk abin da zai kawo musu. Ana sallamanta suka wuce gidansu. To shikenan, suka wuce gidansu, gidansu Momi fa nake nufi, ba wai gidanta aka mai da ita ba. Bayan an sallami baby kuwa, Aslam ya koma wurin doctor ya tambaye shi cikin nan ko yana nan, domin su Momi ba su mishi bayanin komai ba. Doctor ya tabbatar mishi da ciki yana nan. Ya yi jin daɗi ba kaɗan ba. Bayan su ya bi, amma yana zuwa mom ta koro shi, ko ganin baby bai yi ba. Aslam ran shi bai ɓaci ba, musamman ma da ya tuno baby tana ɗauke da cikin shi, ya ji wani irin farin ciki da sanyi a zuciyar shi. A haka dai aka ci gaba da zama har na tsawon wata ɗaya. Kullum idan ya taso daga ofis zai je gida, amma dai most of the time baya samun ganin baby. Har yanzu mom bata barin shi, koran shi take idan ya kira namban baby bata ɗagawa. Hakan baya damun shi sosai. Abin da ya tayar mishi da hankali shine da Dad ya ce tun da ba san baby yake bai rubuto mata takardar ta ya bata. Cikin ran shi yake cewa ko duniya ne za su taru akan shi ba zai sake ta ba, don mai raba shi da baby sai dai mutuwa. Yanzu duk sanda ya je gidan ko sai Dad ya kore shi akan ya je ya kawo takardar baby, kuma yana missing ɗinta sosai. Haka zalika yakan tuno da wasu daga halayyarta. Ita ma baby tana can tana missing ɗin Aslam sosai, ba don komai ba sai don kawai yanayin da take ciki, wato desire ɗinta da ke damunta. Kullum cikin kuka take, kuma ba ta iya gaya wa mom asalin abin da ke damunta. Yau dai ta yi wata 1 da sati 2 kenan, kamar za ta mutu haka take ji, saboda Aslam ya riga ya koya mata abubuwan da ba za ta iya rayuwa babu shi ba, duk da har yanzu bata daina jin haushin shi akan abin da ya mata ba. Tana wanka ta ɗan kalli cikinta wadda ya fara tasowa kaɗan. Zama ta yi a cikin bahon ɗin ta haɗa kai da gwiwa, kukanta ta yi ba kaɗan ba. Ta fi awa 1 a ban ɗakin kafin ta fito ɗaure da tawul. Zama ta yi a bakin gado, ɗaukan wayanta ta yi ta kira namban Aslam. Ko me ta tuna kuma da sauri ta katse, bata san ma abin da za ta gaya mishi ba. Aslam da ke zaune a ofis ya ga wayan shi ta kawo ta ta ɗauke. Ya duba ya ga miss call ɗin baby ne, murmushi kawai yayi ya kira ta. Ringing ya fara har ta katse, har ta katse bata ɗaga ba. Ya sake kiranta, ringing biyu ta ɗaga. Aslam daɗi ya ji ba kaɗan ba, ya ce, "Habibati." Tana jin muryar shi ta ji wani irin yarra a jikinta, amma bata ba shi amsa ba. Aslam ya ƙara cewa, "Babyn Aslam, please say something." Still dai bata ce komai ba. Kashe muryar sa ya ƙara yi karo na gaba ya ce, "Habibati, ya babyn mu?" Tuni jikinta ya gama mutuwa, inda ya ci gaba da cewa, "Na ga miss call ɗinki, in kuma ba za ki iya magana ba shikenan, ki yi haƙuri, bari in kashe wayata." Kuka ta fara yi a hankali cikin shagwaɓa. "Haba my angel, what is the problem? Kina missing ɗina ne ko?" Ya tambaye ta. "Ni ba missing ɗinka nake ba," ta bashi amsa. Murya a can ciki ciki, muryar da Aslam ya san baby tana yi a kowane irin yanayi, ya gama fahimta. Dariya ya ɗanyi. "Na sani ai, na san komai da komai game da ke. Muryanki ya canza, jaraban ne ya motsa." Ya yi magana cikin zolaya. Sabon kuka ta fara tare da cewar, "Ni dai ka bar ce min jarababbiya, in ma jarababbiyan ce ai kai ka koya min jaraba. To bar kuka, ki zo don Allah mu ɗan kasance mu yi maganin jaraban nan namu. Kin ga mun jima dai mun yi missing junan mu wallahi." Baby dama abin da take jira kenan ta ji ya faɗa. Ta ce, "To ai momi ba za ta bar ni in fita ba." "Ki san yadda za ki fito bakin hanya road B, zan zo na ɗauke ki." "Ba zan iya ba, kar momi ta kama ni." "Baby, ki haƙuri please, ki fito. Ki yi wa momi ko da ƙarya ne, ko kuma ki mata ƙaryan za ki duba school tun da admission ɗinki ya fito." Shiru ta yi na tsawon lokaci sannan ta ce, "Momi ba za ta bari in fita ba.
Mu bar wannan zancen kawai, let forget about it. Aslam duk da ya gama wani irin yanayi ya kagara kawai ya ganta, ya girgiza kanshi tare da cewar, "Please ki fito, ko baki gaya Mommy ba, ba abin da za ta miki. Please and please, I miss you." A hankali baby ta ce, "To yanzu ka bari, idan na samu daman fita zan kira ka." Wani irin daɗi ya ji ba kaɗan ba. "To me zan ajiye miki?" ya tambaye ta cike da zumuɗi. Taɓe baki ta sannan ta ce, "Nothing." Ɗan dariya kawai, "Ni kaɗai wato kike buƙata kenan, jarababbiya kawai. In ka ƙara ce min jarababbiya sai na fasa fitowa." Da sauri Aslam ya ce, "Na bari, na bari Habibati." Ta katse waya tana murmushi. Da sauri ta shirya ta sauko ƙasa, ta tarar da Momi da wata makwabciyarta. Mom kallon baby ta, "Sweetie, ina zuwa ne?" Cike da confidence baby ta ce, "Mommy, Asiya ce ta kira ni, wai HOD ɗinmu yana son ganin mu, za mu yi department meeting, kuma ya ce wai dole kowa ya hallara." Duk wanda ya ji yadda baby take magana sai ya rantse da Allah ba ƙarya take ba. Momi kallon agogon hannunta ta yi, "Yanzu ƙarfe 11 fa da minti 12, baby. Yanzu za ku yi meeting ɗin da ranar nan?" Momi ta tambaye ta. 11:30 za a fara meeting ɗin, Momi. "Gaskiya baby, ni bana so ki riƙa tuƙi da kanki." "To Momi, ki bari zan hau a daidaita." "Ba zai yiwu a ce kuma da girman ki kin hau a daidaita ba. Bari direba ya dawo kasuwa nan na aike shi sai ya zo kai ki." "Momi, zan ɓata lokaci, zan makara. Ki bari zan tafi a haka kawai." Momi bata kawo komai a ranta ba. Ta ɗauko ɗan ƙaramin jakan da ke gefenta, ta ɗauko abin da za ta bata, ta ba wa baby, sannan ta ce, "To ki kula fa. Idan kin ji wani irin yanayi ko kuma wani sauyi, kawai ki dawo gida, kin ji ko?" "To Momi, na gode." Ta fice daga gidan ɗin, tana fita harabar gida ta kira Aslam. "Yaya, to ka zo da sauri ka same ni a Road B ɗin, ina jiran ka." "Okay" kaɗai ya ce mata, ta miƙe tare da ya miƙe tare da gaya wa assistant shi cewar zai fita ya kula da kamfani. Sannan ya bar wurin yana murnan zai ga baby. Daga nesa ya hango ta a tsaye, sai walƙiya take da hasken da ta ƙara, zaka rantse Balarabiya ce saboda baƙin fitted after dress ɗin da ke jikinta mai duwatsu da ta sa. Yana zuwa ya faki ne buɗe mata mota ta zauna, shi ma ya koma ya zauna ya kalle ta. "Habibati, kin yi kyau sosai. Na kasance mai sa'a." Bata ce komai ba, ta kalli hannun shi wadda yake da matuƙar kyau, wadda yake kan steering motan ɗauke da expensive silver ring. Kallon shi ta yi, ta kalli zarazaran yatsunsa zuwa hannun shi wadda ke sheƙi da gashin jikin shi da ke kwance, sannan ta kalli fuskan shi zuwa gashin kanshi. "Yaya, you are looking handsome today." Magananta ya bashi mamaki sosai da sosai saboda bai taɓa zaton hakan ba. Hankali ya riƙe hannunta ɗaya, ya ci gaba da driving da hannu ɗayan kuma. "Habibati, your husband has always been like this. Dama dai baki kwantar da hankalinki ba ne balle har ki fahimci kyawuna." Bata ce mishi komai ba, ta riƙe hannun shi da kyau tana ci gaba da wasa da hannun shi. A hankali ya dinga wasa da hannunta, ita ma tana limshe idonta a hankali. Satar kallon ta yayi. "Love, ciki ya miki kyau sosai." Ya ƙara kallonta. Ɗan murmushi ta yi tare da girgiza kanta, sannan ya ce, "Habibati, ki dawo gida mana mu ci gaba da renon cikin mu tare. Kin ke kaɗai kika sha wahalar Sultan, so I want to be there with you har izuwa lokacin da zaki haifa mana baby. Ki ba wasu mom haƙuri." Bata ce komai ba. Aslam ya ɗan kalle ta. "Angel, say something please." Ita ma kallon shi ta yi sannan ta ce, "Na dawo ka ƙara duka na da belt ko?" Aslam girgiza kanshi yake, ma kin san bana son ɓacin ranki ko kaɗan, amma ke kuma na fahimce ki, ko mutuwa zan yi bai dame ki ba. To yanzu dai ki haƙuri, na miki alƙawari ba zan ƙara taɓa ki ba. Don Allah ki dawo. Me kike so na yi miki ki dawo? Ni yanzu me kake so to in gaya wa mom in zan dawo? Ni gaskiya kunya nake ji in faɗa wa mom da daddy cewar ina buƙatar dawowa gidana. Wato kenan haka kina so mu yi ta zama a haka? Kina son dawowa mu yi zaman so da ƙauna. Shiru baby ta ba tare da ta bashi amsa ba. A cikin zuciyarta tana tunani, ni kaɗai na san yadda na yake wanka, ai baka sani ba ne kwanan nan. Hannun shi ya mayar kan cikinta yana shafawa a hankali. Kallonta ya yi, ita ma ta kalle shi, suka sakar wa junansu murmushi. Wani irin daɗi da farin ciki Aslam ya ji har zuciyar shi, haka ita ma, saboda rabon da ya ga murmushin baby tun kafin ya mata fyaɗe. Haka suka ci gaba da hiransu cikin so da ƙauna. Yana tuƙi har suka isa wurin Zibbatu, inda ya musu shopping tare da drinks da sauransu. Duk wanda ya gansu sai ya ga haɗuwansu ba kaɗan ba.
Ƙarfe 12:30 suka je gida. Yana parking ya fito ya buɗe mata ƙofa, ya ɗauke ta kamar wata yarinya. Tun a hanya ya fara kissing ɗinta har falo. Kallon ko ina ya yi sannan ya ce, "Habibati, mu je wancan ɓangaren ɗin underground ɗin nan, domin ba mu taɓa sex a wurin ba." Dariya kawai baby ta yi ba tare da ta ce mishi komai ba. Ya sake ɗaukanta suka tafi. Nan fa suka je suka faranta wa junansu rai, sannan suka yi wanka. Aslam ya je masallaci, a can ya sallah ya dawo, suka ci abinci a tare. Kayanta ta ɗauka ta saka. "To yanzu dai yaya ka tashi ka mai da ni gida." "Habibu, ki yi haƙuri don Allah, ki zauna kawai, in ya so in ga mom da dad ni ne na ɗauke ki." Kuka ta fara yi tare da cewar, "Ni dai ka mai da ni gida." Rungumar ta yana rarrashinta. "To bar kuka yanzu, ki bari mu ƙara karo na ɗaya, shikenan, kin gani, sai mu tafi. Kama bakinta ya fara kissing ɗinta. Nan take ta sake kwaɓe kayanta suka ci gaba da harka. Ba su bar wajen ba sai ƙarfe 4:20 ya mai da ita gida. Rungume ta yi kamar wani ne zai ƙwace masa ita, da ƙyar ta ƙwace kanta kafin ta wuce gida. Tun daga wannan rana kuwa sai ta san ƙaryan da za ta yi. Ba su sati ba tare da sun haɗu da junansu ba. Aslam ya mata magana ta dawo ta ƙi, sai ka yi haƙuri kawai mu ci gaba da haɗuwa a haka, zan san yadda zan yi in fito, kawai mu ci gaba da haɗuwa. Yau da Aslam tashi yayi da wani irin matsanancin ciwon hannun da ke damun shi. Take kira baby ya faɗa mata hannun shi na mishi ciwo sosai. "To sannu, ka yi haƙuri, jiya jiya fa muka rabu." A haka ya tafi aiki. Hannu da ya dame shi da ciwo ya faɗa wa doktan kamfanin su, inda ya duba shi ya kalli hannun bai ga komai ba, ya rubuta mishi magani. Bayan sati ɗaya hannu bai bar ciwo ba, sai ma ƙaruwa da ya bai gaya wa man ba. Azaba da ta yi azaba ne ya tafi Aminu Kano Teaching Hospital. Bayan doctor ya kalli hannun shi ne ya karewa hannun kallo, ya ce, "Akwai abin da ya same ka a hannun nan ne?" Doctor ya tambaye shi. Shiru ya kamar mai tunani, sannan san ya ɗago kai tare da cewar, "Babu komai, babu. Mr. Aslam, think, think very well, babu abin da ya taɓa samun wannan hannu a wurin nan?" Doctor ya ƙara tambayar shi tare da taɓa tsakiyan hannun inda ya ja sosai kamar zai fito da jini. Aslam ƙara ya saboda wani tsananin azaba da zafi da ya ji, at the same time yana tunanin abin da ya taɓa hannun shi. A daidai wannan lokaci ne ya tuno da lokacin da baby ta cije shi a wurin lokacin da ya raping ɗinta. "Ƙwarai kuwa, na tuna, na tuna doctor, na buge ne a wannan wuri." "Yaushe kenan hakan ya faru?" "Doctor, zai kai shekara 6 yanzu." Gilashin idanun shi ya cire cike da razana ya ce, "To a lokacin da abin ya faru ka yi treating na wurin ne?" A hankali ya girgiza mishi kai. Doctor ya shiru sannan ya ce, "I'm sorry to say this, ka kamu da kansa." Aslam jiye gaban shi ya yi wani mugun faɗuwa. A hankali ya ɗora kanshi kan teburin doctor ya fara kuka. Doctor ya fara rarrashin shi tare da bashi haƙuri. "Ka bar kuka da Allah, stop crying, it's not the end. Kuma tun da dai Allah ya sa mun fahimci matsalar da wani zamu da wuri, za a iya magane shi." Cikin kuka ya girgiza kanshi tare da cewar, "Doctor, just tell me how long do I have?" Doctor ya girgiza kanshi tare da cewar, "Ai bai zama maka chronic ba, we can do something about it." Aslam bai ce komai bai miƙe ya tafi yana tuƙin ma gagaran shi ta, "Ya Allah, don't take me away now, ina son ganin abin da baby za ta haifa mini." Bai ma iya tuƙi da kanshi ba. Ƙarshe tasi ya tare aka kai shi gidansu. Kai tsaye ya wuce. Yana isa gidansu, a hankali ya buɗe ƙofan falon su ya hango su kan dining. Kasancewar lokacin cin abincin rana ne, duk ba su gan shi ba, Sultan ne kaɗai ya gan shi. Da gudu ya je rungume shi. Aslam ya ɗaga Sultan sama ya fashe da kuka tare da cewar, "I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry for bringing you into the world a mummunan hanya. I love you so much." Sultan ma hannu ya sa ya goge mishi hawayen shi sannan ya ce, "Uncle, ka bar kuka. I love you too, uncle." Aslam ya ɗan yi murmushi tare da cewar, "I wish I can hear you call me daddy." Sultan ya ɗan girgiza kanshi tare da cewar, "Kai ba daddy na ba ne, you are my uncle." Aslam ya ɗaga mishi kai alamar na gane. "Zan so Allah ya ƙara bari na ga girman ka." Ya yi shiru Sultan ba tare da ya gane abin da yake nufi ba. Momi da take kallon su murtuƙe fuska ta duk da bata jin abin da suke cewa, amma tana ganin yadda fuskan Aslam ya yi saboda kuka.
A hankali ta tashi ta nufo su. Daddy da Baby da suka bawa ƙofa baya suka juya. A lokacin ne suka ga Aslam a tsaye. Gaban Baby ne wani mugun faɗuwa. Momi ta ƙarisa wurin Aslam. Ajiye Sultan ya kawai ya faɗa jikin Momi ya fashe da kuka mai ratsa zuciyar mai sauraro. Daga kai Momi ta yi ta kallon shi, tana kallon shi ganin yadda ya rame. "Habibi, me ya faru? Me yake damun ka? Me yasa kake kuka?" Jero mishi tambayoyi ta, bai amsa mata ba, sai kuka kawai ya da yake. Girgiza kai kawai ta tare da ƙara tambayar shi, tana jijjiga shi tare da cewar, "Da Allah ka gaya min abin da ke damun ka, ka zo kana tayar min da hankali." Ta daka mai tsawa. A hankali ya buɗe baki da ne ya nuna wa Momi hannun shi. Zaro ido ta yi cike da fargaba ganin yadda hannun shi ya ja, musamman ma inda Baby ta cije shi. "Momi, alhakin Baby ne ke bina," ya yi magana cikin kuka. Daddy da Baby sai kallon juna suke yi. Momi riƙe hannun nan ta yi. "Me ke faruwa? Me ya same ka a hannu?" Momi ta tambaye shi. "Momi, inda Baby ta cije ni ne a ranar da na yi mata. Momi, doctor ya ce min." Ya kasa ƙarisawa ne saboda kuka da ya ci ƙarfin shi. Dukansu sun fahimci abin da yake nufi, ranar da yawa Baby fyaɗe ne. Amma dai ba su gane abin da yake saka shi kukan ba. Baby ji kawai take kamar ta je ta rungume shi ta rarrashi mijinta. "Aslam, talk to me, me dokton ya ce?" Momi hankalinta in yayi dubu ya tashi. Suka nitsu suna sauraron shi. Doctor ya ce wurin ya koma kansa. Wani faɗuwan gaba ne ya ziyarce su dukansu, musamman ma Baby da take ji kamar zuciyarta zai fito. Momi zama ta yi a wurin kawai, ita ma ta fashe da kuka. Daddy wani irin zufa ne ya fara keto mishi, ita kuma Baby kallon Dad ta yi. "Daddy, kansa ba shi ne ciwon nan da ake ce yana saurin kashe mutum ba?" Daddy bai ce komai ba. Ganin bai mata magana ba ne ya sa ta fashewa da kuka tare da cewar, "Daddy, don Allah ku gaya ma yaya, lokacin da ba na san shi bai kamu da kansa ba, sai a yanzu da na kamu da san shi." Shiru ta yi na tsawon lokaci kafin ta ƙara fashewa da kuka. Cikin kuka take cewar, "Wallahi Daddy, in har yaya ya mutu to ni ma bin shi zan yi, ko ban mutu ba sai na kashe kaina." Dukansu kuka suke yi banda Sultan da Dad. Babu abin da zai same shi. Daddy ya yi ƙarfin halin ba ta amsa. Baby girgiza kanta kawai ta yi tare da cewar, "Daddy, ban taɓa ganin mai cutar kansa da ya rayu ba." Rufe mata baki ya yi, amma ta cire hannun shi da sauri tare da cewar, "Daddy, ka taimaka ka faɗa mishi kar ya mutu." Tafiya ta fara tamkar mai jin tsoron taka ƙasa. Jikin Momi ta faɗa tana kuka sosai. "Wallahi Momi, idan har ya mutu to tabbas kashe kaina zan yi, dan ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da yayana ba. Momi, ki gaya mishi kar ya tafi ya bar ni." Rungume ta ta yi, yana kuka, tana kuka, Baby na kuka. Dad miƙewa ya tafi ɓangaren shi, yana zuwa ya kira Daddyn London ya gaya mishi abin da ke faruwa. Daddyn London cewa ya, "To shikenan, zan turo private jet ɗina a ɗauki Aslam nan da kwana 3 domin a san me za a yi." Zama ya yi ya haɗa kai da gwiwa, ya rasa me yake masa daɗi, kawai ya fashe da kuka shi ma. Rabon Daddy da ya kuka har ya manta da rana. Kuka yake yi tamkar wani ƙaramin yaro. Cikin kuka yake surutu tare da cewar, "Ni ne sanadin abin da ke faruwa a cikin gidana. Ina ma zan iya mai da hannun agogo baya." Mom rungume take da Baby da take kuka kamar ranta zai fita, sai surutu take kamar wata zautacciya, tamkar wadda ta haukace. Abin har mamaki ya ba wa Aslam don bai san Baby ta kamu da son shi haka ba. Wani ƙara da suka ji wadda Daddy ne ya kwala wani uban ihu. Da sauri Momi ta miƙe ta sake Baby ta yi ɓangaren shi. Aslam ya koma wurin Baby ya jawo ta jikin shi, ta ɗago ta riƙe fuskan shi tana kallon idon shi yadda ya kaɗa ya yi ja. Ta fara da cewa, "Kar ka mutu ka bar ni, kar ka mutu ka bar ni." A hankali ya girgiza mata kai. "Habibati, mutuwa ta ba zai kawo ƙarshen rayuwarki ba. It will bring a new beginning." Da sauri ta katse shi tare da cewar, "Yaya, mutuwanka shi zai zamo ƙarshen rayuwata. Ba na son rayuwa in har ba tare da kai ba. I don't want a new beginning. I want to stay with you. Please defeat cancer for me." Rungumar ta yayi don sai da ya ji wani irin yanayi. Ya bar tausayin kanshi, a halin yanzu ita kaɗai yake tausayawa. "Habibati, ko ba na nan, take care of yourself and our own unborn baby." Unborn baby? No, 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 no. I will not take care of your ɗanka. Tare za mu reni ‘ya'yanmu. Kuka suka ci gaba da yi, Baby na kuka shi ma yana yi. Ta ƙara ɗaga kanta ta kalle shi, "Please don't leave me. I love you, I love you."
Murmushi Aslam ya yi domin bai taɓa tunanin baby za ta ce mishi tana son shi ba. Kallon ta yi tare da cewar, "I love you too. I'm sorry for duk abin da na yi miki." Da sauri ta ɗora mishi yatsa a kan lips ɗin shi. "Ba laifinka ba ne. Ban manta da lokacin da kake hana ni shiga ɗakinka ba. Ban manta da lokacin da kake hana ni sa ƙananan kaya ba. A yanzu ne na san azaban da mutum yake zai idan yana cikin muguwar sha'awa kuma bai samu biyan buƙata ba. Na sani ka cancanci hakan ɗin. Ka yi abin da ya dace duk saboda ni. I'm sorry, I'm sorry." Bata ƙarisa ba ya kama bakinta cikin nashi. Kiss ɗinta yake ba tare da ta samu damar responding ba saboda har lokacin bata bar kuka ba. Kissing ɗinta kawai ke kamar menene ita ce komai nashi. A hankali ta zara bakinta tana ci gaba da kuka. Daga kanta yayi yana kallon yadda take kuka. "Habibu, ki bar kukan nan haka, za ki iya kamuwa da rashin lafiya. Please stop it." Yana magana tare da shafa bayanta. "Yeah, I love you, I love you, I love you too, Habibati." Da sauri baby ta girgiza kanta. "I love you more." Shi ma Aslam girgiza kanshi. "I love you most." To shi kenan, sai ku ta I love you ɗinku. Ni dai duka duka a nan zan huta a cikin littafin Su Ne Sanadi kashi na Murtala. Ai min haƙuri da uzuri, mu tafi zuwa littafi na gaba, wato 2 da 1, domin jin yadda za ta kaya.